Shugabannin jam'iyya sun zo, sun ce kun yi magana ɗazu akan za ku zauna yau.
Eh, haka aka yi, haka aka yi. Wannan fa Alhaji Nafi'u ya ƙaraso?
A'a, bai ƙaraso ba. Sai kuma takardar nan aka kawo daga kotu ɗazu.
To, kotu. Ana zaune ƙalau kotu ina zo. Idan shugabannin jam'iyyar sun dawo ki ce musu an daga taro sai gobe. Eh, jiki. To, wannan wata ga wata kenan. Hafsa, me yasa ke kai maganar nan kotu?
Saboda a nan ne kaɗai za a hana ka zubar da cikin nan. Kuma a nan ne kaɗai za a yi maka hukuncin abin da ka aikata. Na zaɓi na kai ka kotun shari'ar Musulunci saboda na san da Kur'ani za a yi maka hukunci. Wataƙil ka samu rangwamen hukunci a gaban Allah. Abba, ina roƙonka da ka amsa laifinka don ka samu ka bar duniya wankakke. Hankalina a tashe yake Abba, saboda na rasa hanyar da zan bi don ka samu rabauta a ranar lahira. Wannan hanyar ce kaɗai zan iya bi don in sama maka sauƙi. Sauran laifukan da ka aikata kuma Abba, wanda ba mu san da su ba, sai dai kawai ka riƙi istighfari.
Hafsa, ina so in roƙe ki wani abu guda ɗaya don Allah.
Faɗi ko menene shi Abba, insha Allah zan yi maka. Allah kuma ya sa wannan hawayen da na gani a idanunka, na ka tuna azabar Allah ne, da kuma tsoronsa, da kuma ikonsa.
Hafsa, ki yafe mun don Allah. Don Allah ki yafe mun Hafsa.
Na yafe ma Abba, na yafe ma duniya da lahira. Saura mu nemi yafiyar mahaliccinmu.
Hafsa, na gode. Na gode. Kuma na yi miki alƙawarin zan rungumi dukkanin irin hukuncin da za a zartar a kaina. Na yi miki wannan alƙawari. Yanzu gaba ɗaya zan mai da al'amura na ne ta wajen gyara lahirata. Me a cikin duniya? Babu, ba komai cikinta. Ne yanzu dukkanin wannan kyale-kyalen ya daina ba ni sha'awa. Allah ya saka miki alheri, Allah ya miki albarka. Na alfahari da ke Hafsa a matsayin 'yata. Duk da na san ke ba za ki alfahari da ni ba. Haka dukkanin zuri'ar da kika haifa san babu wacce za ta yi alfahari da ni a matsayin uba. Allah ya saka miki alheri.
Shi kenan, mun shiga uku. Babu sauran haske a gidan nan sai ni.
Mu bi sannu domin magabata, domin duniya ta gurbata. Tsanani na son mulki ko tarin dukiya su suke jefa mutum halayen shan wuya. Gashi ya biɗa ya jawo kai na tashin hankali, ya haike waɗiya ta sadan duniya. Wani lamari zai sa a wa zuciya. Mutuna da Allah shi ke ba da mulki jalala. Mai riƙe farilla duniya kar mu ya da sunna. Duk abin da za mu yi to sai mutuna da Allah. Wannan ciki wai ɗa ne ko jika, wai uba ya haike wa ya don asara. Sannan lokaci zai yi halinsa ba gadara. Me tsokaci don mu sa'a tuna da Allah. Yadda za mu ce haka za mu bi a furta. Tunda ta mu ce
Bara na je ne wa likita magana, zai zo yanzu, amma dai ba wani damuwar da muka gani su matai, amma jininta ya hau sosai. Abin da ya kamata ku yi, ku ci gaba da yi mata maganganu masu daɗi.
Mu bi sannu domin magabata, domin duniya ta
Na za ka je? Na za ka?
Fita zan yi, Abba.
Ka je ina?
Fita zan yi, Abba. Dan Allah ina son kamar izini in bar gidanka. Akan duniya, akan siyasa, akan mulki, akan neman ƙarin girma, saka zuban mana da mutuncin ma'idan duniya.
Habibu, ko baka faɗi ba. Ina sane. Ina sane da cewa a ɗakin nan kaf ba mai farin ciki da ni. Kamar yadda ni ma ba farin ciki nake da kai. Na sani gaba ɗaya na so muku zuciyar. Sai dai ku yi haƙuri. Kuma kar ka yi gaggawa, ko baka banni ba Habibu, ni na kusa barin ku, ba ma kai ba, dukkan ku. Dukkan ku na kusa barin ku. Domin ko da kotu ta ƙyale ni bata hukunta ni ba, ba zan iya rayuwa da wannan abun ba, dole in mutu. Sai dai ku yafe mu, ku gafarta mu. Na roƙon dan Allah, dan Annabi, dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi.
Ba yadda na iya ne, Abba. Ka yi haƙuri ka karɓi hukuncin da za a yi maka. Insha Allahu da yardan Allah in ka je lahira za ka zama daga cikin waɗanda ake wa afuwa.
Ni ma zan bi ka, Alhaji. Ba da jimawa ba ni ma zan bar duniya. Domin ba zan iya ci gaba da rayuwa a wannan matsayin da muke ciki a yanzu ba.
Alan Umar.
Habib.
Gida.
Da mai jikin?
Da sauƙi.
To alhamdulillah.
Umma ce ta ce in kira ka dan bata san kana nan ba sai da na faɗa mata.
Okay, mu je.
Okay.
Tun da hantsi muka zo, gashi yanzu har yamma ta shigo. Na ɗauka da ka ajiye mu ai juyawa kai.
Ban tafi ba Umma, tun ɗazu ina waje a tsaye, ko waje ma ban fita ba.
Saboda ina so in san yadda jikin nata zai kasance. Sai dai ina tsoron in ga na shigo ciki kai tsaye saboda ban san a cikin wane yanayi zan gan ku ba.
Hala ko abinci ma baka ci ba ko?
Wannan dukka ba matsala ba ne Umma, babu damuwa. Ya jikin nata yake dai?
To, jiki da sauƙi. Na san yanzu ka riga ka ji komai a kotu. Kuma a tunanina da ka ajiye mu za ka juya. Tunda yanzu Hafsa ba ta da sauran kima a idon duniya. Don haka ina ganin da ba sai ka tsaya ka duba ta ba ma.
Ni kuma Umma yanzu ne na ƙara sanin darajar Hafsa, na kuma ƙara yadda da ita. Kuma babu abin da ya ragu a cikin zuciyata sai ma girma da kima da ta ƙara a idanuna.
Amma na san duk duniya ba mutumin da zai iya faɗin haka in ba kai ba.
To in dai haka ne Umma, kenan duk duniya babu mai ilimi sai ni kaɗai. Domin jahili ne kaɗai zai zargi mutumin da ya aikata laifi ba tare da ya san ya aikata ba. Sannan jahili ne kaɗai zai hukunta mutum da jarabawan da Allah ya masa. Abin da na sani guda ɗaya a nan Umma shine wannan yana ɗaya daga cikin jarabobi na tsoro masu firgitarwa wanda Allah ya ce zai yi wa bawansa domin ya gwada imaninsa ya kuma ji abin da zai faɗa. Kuma na tabbatar da kin san irin amsan da Allah yake so idan ya yi wa mutum irin wannan jarabawar ya shiga cikin masifa.
Gaskiya ne.
Bala Tambari, a zamanmu da ya gabata, saurin faduwar da Hafsa ta yi shi hana ka amsa tambayoyin da muka yi maka. Don haka yanzu kotu tana sauraron ka. In kuma sai an tuna maka. Hafsa tana tuhumar ka akan kai mata fyaɗe har ta yi ciki. Sannan kuma Hafsa ta shaida wa kotu cewa ita ‘yarka ce ta jini.
Allah shiga ta malam, haka ne. Zargin da Hafsa take mu haka ne, na aikata laifin da take zargina da shi, kuma a shirye nake da ɗauki dukkanin hukuncin da kotu za ta yanke mu akan zargi.
Da gaske ne ka yi mata fyaɗen?
Gaske ne Allah shiga ta malam, tabbas haka ne.
Yanzu ka tabbatar da cewa wannan cikin da yake jikinta naka ne?
Da gaske ne Allah shiga fata malam. Saboda ‘yata dai ba ta taɓa aikata zina ba, kai ba ta ma taɓa kusantar zina ba a iya sani. Allah shiga fata malam.
Kai ko Bala, menene isa ka aikata wannan mummunan aikin?
Saboda kwaɗayin duniya Allah shiga fata malam. Ido na ya rufe, mulkin kawai nake so. Kuma mutanen da muke neman taimako a wajensu don mu hau wannan mulki, su suka ce in ba hakan na aikata ba to sai na yi bara Allah shiga fata ba.
Wa iyazu billahi, wa iyazu billahi. Wato ka musanta faɗar Allah Tabaraka wa ta'ala kenan a cikin littafinsa mai tsarki, inda Allah subhanahu wa ta'ala yake cewa qul allahumma malikal mulki tutal mulki man tasha wa tu'izzu man tasha wa tuzillu man tasha bi yadikal khair. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, ka ce Ubangiji duk mulki naka ne, kuma kai kake ba da mulki ga wanda ka so, kake buwayantar da wanda ka so, kake kuma kaskantar da wanda ka so. Wallahi dukkanin mulki na Allah ne. Da Allah ya sa shi kaɗai ka tsaya ka roƙa, baka gurɓata lamarinka da mummunan aiki ba, da na tabbata Ubangiji zai amsa maka. Bala, wani abin da ka aikata Munin sai yayi muni. Munin sai yayi muni. Ko a zamanin jahiliya ba za a aikata irin wannan ba. Kai wallahi ko kare ɗan kirki ba zai aikata irin abin da ka aikata ba, Bala. Subhanallah. Subhanallah. Har ka sa ma na fara mantawa da aikina. Wannan kotun tana aiki da shari'ar addinin Musulunci ne. Don haka tun da Bala ya amsa laifinsa, dole ne wannan kotu ta jefe Bala har sai ya mutu. Wannan shine hukuncin zina ko fyaɗe ga duk macen ko namijin da suka taɓa aikata laifin alhalin sun taɓa yin aure. Amma irin wannan zina saboda muninta, wato yin zina da muharrami ko muharrama. Misali kamar uba da ‘ya, wa da ƙani na jini, ko kuma uba da jika, ko kuma miji da uwar matarsa, ko kuma mutum da ‘yar uwarsa ta jini, ko ɗa da uwarsa, wa iyazu billahi, da dai dukkanin muharramai. A nan malamai sun ce ko mutum ya taɓa yin aure ko bai taɓa ba, hukuncin kisa ne akan mazinatan gabaki ɗayansu. Sai dai kuma akan matsala ta Hafsa, wacce aka aikata laifin da ita ba tare da ta sani ba, ta hanyar shayar da ita abin maye har hankalinta ya gushe, da kuma wacce ko wanda aka yi wa fyaɗe da ƙarfin tsiya, waɗannan babu wani laifi a kansu. Dalilin wannan kotu da ta ce ba su da laifi, akwai wani hadisi na manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam da yake cewa rafa'a an ummati al-khata wa mastakruhu alaihi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce al'umma ta an ɗauke musu laifin yin abin da suka yi da kuskure ko kuma abin da aka tilasta su a kansa. Dogaro da wannan hadisi, wannan kotu ta salama Hafsa, sannan kuma Alhaji Bala ta yanke masa hukuncin kisa ta hanyar jifa.
Kada ka ji komai a ranka, Abba. Mutuwa tana kan kowa. Kuma ma gara maka mutuwan akan ka je ka tadda hukuncin Allah. In Allah ya yarda, Allah zai duba sadaukarwan da kai na tuba ya kuma gafarta maka.
Na miƙa wuya, Hafsa. Na karɓi hukunci. Don ko babu komai ba zan iya rayuwa da abin da ne miki ba. Allah shi gafarta malam. Na karɓi hukunci.
Tausayinta nake ji. Tun da aka haife ta ba wanda ya shigo gidan nan, kenan ba wanda ke son ganin ta.
Me yasa kike wannan magana? Ba na hana ki ba? Kan ƙara ji.
Habibu ya waje?
Gobe za a jefa Abba.
Ya mahalicci na, na san na aikata zunubai da yawa a rayuwata ta duniya, kuma na saɓawa da yawa daga cikin umarninka da kai hani da kuma aikatawa. A yanzu da zan koma a gare ka ya Allah, na roƙonka da ka yi min gafara. Ina tawassali da biyayya da na yi da ayoyinka a ƙarshen rayuwata ya Allah, da kuma miƙa wuya da na yi ga shari'arka da ka saukar. Ya Allah, Allah, ga iyalina nan na bar su a hannunka bayan ɓata musu suna da na yi a duniya. Allah, kai ne mai raba farin jini, kuma kai ne mai raba baƙin jini. Allah, na roƙonka da ka ba su farin jini a duniya. Allah, na roƙonka da ka ba su farin jini a duniya ta yadda kowa zai so su, ka kuma yaye musu baƙin cikin da suke ciki ya Allah. Allah, ka yi musu canji, musu canji da farin ciki mai ɗorewa na har abada ya Allah. Allah, ka gafarta mini. Allah, ka gafarta mini. Allah, ka gafarta mini. Allah, ka gafarta mini ya Allah.
Abba, ka yafe mu. Ka gafarce ni, Abba.
Hafsa, na yafe miki. Hafsa, na yafe miki duniya da lahira.
Abba, ina so ka faɗa min wani suna kake so a sa mata.
Allahu akbar. Baiwa Allah kenan. Ba ta da laifin komai. Hasali ma ba ta san abin da ake ciki, tana cikin farin ciki. Allahu akbar. Hafsa, ku je ku naɗa mata duk sunan da kuka so ku naɗa mata. Amma ni dai a wajena na kira ta da baiwa Allah. Allahu akbar. Ya ta ce, koko jika ta ce. Na kira ta da baiwa Allah. Ke kuma ki yafe mu, ki gafarta mu. Na san na yi miki tabari da ba zai taɓa barin ki ba a duniya. Ki yi haƙuri, na san babu wanda zai iya auren ki a halin da ke ciki. Sai dai ki yafe mu, da na san ba za ki auri ba Hafsa. Hafsa, ba za ki auri ba.
Tana da miji Abba. Kuma miji na dindindin na har abada, wanda ba zai taɓa tuna mata da abin da ya gabata a rayuwarta ba. Kuma insha Allah farin cikin da Hafsa za ta samu a cikin gidana sai ta manta da dukkanin abin da ya faru a rayuwarta.
Ka yi haƙuri Umar. Ni na san iyayenka ba za su bari ka aure ta ba, sai dai in baka ba su labarin abin da ya faru ba. Ka yi haƙuri.
Ni ne mahaifin Umar.
Kuma ya gama komai game da Hafsat. Kuma na zo ne musamman don mu kwantar ma da hankalinka kafin ka koma ga mahaliccinka. Mun yarda insha Allah Umar zai auri Hafsat, Allah kuma ya ba su zaman lafiya.
Mun ba ku isasshen lokaci, saboda haka ku fita ku ba mu wuri.
Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Allah ya muku albarka. Bismillahir Rahmanir Ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan abdahu wa rasuluhu.
Ya sa ina zaune da mijina tsawon wani lokaci, a ce ya fita waje yana ma wasu mata ciki a can.
Babu wani kuskure, don binciken da aka yi na biyu ya tabbatar da cewa jaririn ɗansa ne.
Ɗana ne? Ɗana? Amma ya zai zama ɗana?
Ka ci cikin wata kasa ta cikin wani hali, duk kasa an tsare ta. Wai shine dan yaudara yanzu wai ka dawo yanzu wai auren ta zaka yi.
Ni kaɗai ne wanda kake neman ta?
Ina so ka sani, duk irin rikicin da ka shiga, ka san ni mai iya fidda kai.
Gwamna kake nema ko shugaban ƙasa?
Wanda yasa nake killace maka kaina, kai kake wofantar da naka a waje? Me yasa nake kare mutuncinka, kai kake so ka walakanta ni?
Shiri ne sabo daga farkonsa ta farawa har ƙarshe, inda labarin ya tsaya da manufar darasin ciki akwai saƙonni daban-daban. Saira Movies su ne da gabatarwa masu kallo don su ga sabon shiri sabo wanda sun gama inganci a tsarawa suke tallansa. Kallo ya koma sama.
Wai me ne maka? Me yasa kake so ka rusa ni?
Ka dakatar da renin hankalin da kake haka. Ilyasu abokinka ne, ta ya zai tona maka asiri? Kai za ka faɗa mana dole, ko ta wuya ko ta daɗi. Ya aka yi accident ɗin ya faru su ba za su iya sani ba. Su dai sun ji ƙara garam sun juya sun ga mota ta faɗa rami, kafin su zo ka cinna wuta. Ka yi wa wata ciki, ta yi barazanar za ta kawo ɗan ta ɗauki fansa ta hanyar yi maka baƙin fenti a idanun masu dangwala ƙuri'a. Ta ɗauko mota drop, tun da motar da aka yi accident da ita ai kalar tasi ce, golf ce. Ka biyo su a baya ka tura su a rami suka mutu. Sai dai da Allah ya tashi tona maka asiri, yaron da ake rikici a kansa ya tsira bai mutu ba. Matarka kafin ku yi aure ta nuna maka soyayya, wanda wannan ne ya baka confidence cewa za ka iya kai ɗan ta karɓa ta kuma yadda da duk ƙaryar da za ka shirya, musamman da yake ka tanadi masu maka shaida. Abin takaici a ciki har da ni.
Hasbunallahu wa ni'mal.